Mazauna birnin Timbuktu da ke arewacin ƙasar Mali na fuskantar matsananciyar wahala sakamakon dogon ƙarancin man fetur, lamarin da ya haddasa katsewar wutar lantarki da kuma ƙarancin ruwan sha a yankin. Hotuna da bidiyoyi da aka ɗauka a ranar Lahadi sun nuna mazauna unguwar Abaradjo suna yin dogayen layuka a wata makarantar gwamnati domin ɗiban ruwa daga famfo guda ɗaya, inda wasu ke ɗauke da bokitai da jarkoki suna jiran lokacin ɗiban ruwansu. Wata mazauniyar yankin, Rakiat Waled, ta ce ta tashi da sassafe domin gudanar da ayyukanta na gida, amma ta tarar babu ruwa a famfo.
Hari jaŋay nga kata gar mo. Robinet diyo mo koy.
Na zo nan domin ɗiban ruwa, amma duk da haka na makara. Wannan ya jefa ni cikin wahala saboda ba zan iya wanke kwanoni ko tufafi ba, in ji ta. Ta ƙara da cewa ruwan makarantar ya zama tamkar mafita ga mazauna yankin, amma ba ya wadatar su, inda ta yi kira da a samar da ingantaccen ruwan sha a kullum. Wani mazaunin yankin, Yasfi Tilla, ya bayyana cewa mutane kan jira har zuwa tsakar rana kafin su samu damar ɗiban ruwa, saboda hasumiyar ruwan tana kuma ba makarantar ruwa.
Surtout les femmes, les femmes qui sont les plus affectées, portent des seaux de quartier en quartier, de kilomètre à kilomètre pour avoir de l'eau.
Ya yi kira ga hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen magance matsalar, yana mai cewa ruwa na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma.
Par-ci par-là, mais ce n'est pas du tout facile à avoir ça. Donc pour aller au grain, pour aller à l'école, pour aller, je me contente aujourd'hui de mes pieds.
Birnin Timbuktu, wanda ke cikin jerin wuraren tarihi na UNESCO, ya sha fama da matsalolin ƙarancin man fetur a lokuta da dama. Rahotanni sun ce tashar samar da wutar lantarki ta birnin, wanda kamfanin Energie du Mali ke gudanarwa, ta dakatar da aiki gaba ɗaya bayan katsewar man fetur. Haka kuma ya hana kamfanin samar da ruwa amfani da famfunan ruwa da ke samar wa al'umma ruwan sha, lamarin da ya ƙara ta'azzara matsalar a yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyan mu.